Ce shi ya ce za su jaraba shi ne don an ci ya ce ya san maholki. To sai ya sara bisa ba daidai ba. Don shi usulu, su usulu ko a aka haɗa maholki ka faɗe shi, in an san usulu za a haɗa ma fasara Akwai ka'idar.
Tunda akwai ka'ida ɗin.
Shi yasa lokacin Ibn Sirin wani ya zo ya mai shi ma irin waga ƙaryar. Ya ce na maholkin gani an zuba min ruwa cikin kwalba, kwalba ta mutu amma ruwan ba su zube ƙasa ba. Wanda abu ne ga ƙa'ida, ga haƙiƙa mustahili ne. To sai shi Ibn Sirin ya ce ka tabba wanga mahulkin ho ba mahulki ne na gaske. Ya ce haka yi shi. Ya ce to bari a haɗa ma hasara ce. Kwalba dai ga haƙiƙa mace ce, ruwan da a cikin ta shi ko ciki ne ga matarka. Don haka matarka tana da ciki, za ta haihu, ɗa ya rayu, kai matar ta mutu. Kuma haka ta faru gare shi. To don haka lalle duk wanda ya mafalkin ya ce ya yi mafalki alhali bai yi ba, to abu biyu ne: in dai abu na mai kyau, in an fassara shi, to wanda ya fassara shi zai samu.
Malam, bari mu ɗauki sako ɗaya sai mu buɗe layin mu ji daga masu saurare. Akwai za mu rufe sunan wannan shi ma, amma dai daga Safana ne ta jihar Katsina yake aiko da saƙon. Bayan maka barka da zuwa, ya ce ya yi mafarkin tsawon shekara ɗaya da ta gabata sai mafarkin jiragen ruwa suna ta hada-hadar su haka, amma kuma ya mafarkin ne a lokacin yana aiki a Mina ta jihar Niger. To menene fassarar wannan mafarkin?
To jiragen ruwa su suna da wasu ƙa'idodi tattare gare su da yawa. Shi mafalkin da ya ka faɗi yana nuna za a yi ambaliya ne wurin. Domin lokacin da Allah maɗaukin sarki ya umarci Annabi Nuhu ya tahi ya sassaƙa jirgin ruwa, to yana nuhin halaka mutanen nan ne na su jama'a Annabi Nuhu alaihi salam. To kuma shi na sai Allah maɗaukin sarki cikin wata yake cewa wasna'il fulka bi a'yunina. Ubangiji ya ce ka tayi ka sassaƙa jirgin ruwa tare da kulawanmu. Ma'ana Ubangiji zai faɗa mai da zayin jirgin ruwan don bai san wanda zai ne ba, da irin tsarin da ake so a yi mai, shi ma Ubangiji zai faɗa mai. To cewa ya tahi ya sassaƙa jirgin ruwan bayan Ubangiji ya faɗa ma Annabi Nuhu lalle jama'an nan tashi 80 ɗin nan, bisa ga ƙauli rajihi na malaman tafsiri Eh, to su ne za su yi imani da shi, bancin shi ba a samun ƙari.
mafi inganci.
Shi yasa sai Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa rabbi la tazar ala al-ard min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. To bai yi wa ga addu'a ba sai da Ubangiji ya tabbatar mai da sun ƙare, babu sauran mai imani. Ya ga to mi unhanin barin su, sai ya ce Ubangiji ya halaka su. To da Allah ya amshi addu'a ta sai ya ce to wasna'il fulka bi ayunina, ka tayi ka kirkire jirgin ruwa cikin kulawanmu, ma'ana mutanen nan da ruwa za a halaka su. To shi na sai su malaman tabi'u ya sun ka ce to idan hakan nan ta faru an ka ga ana kawo jiragen ruwa cikin gari, to sai mutane su yi tattali, su yi tattali don akwai alama za a yi ambaliya ne. Kamar wada irin basarake ko wani gwamna ko wani mai mukami da ya mafalkin ga dila yana kuka, ya ji kuka, sautin kukan dila, ce shi ta kai ne don akwai yiwuwa a kawo musu hari. Eh, haka.
To madalla malam, bari mu je ga masu kira. A yan uwa maza za ku kira akan 08133447744. Zan karama mai tawa 08133447744. Sai kuma yan uwa mata za ku kira akan 07044914084. Zan ƙara maimaitawa 07044914084. Sai dai kuma yana ganin ba a fassarar mafarkin ku za mu amsa kai tsaye ba, saboda ba akwai ƙa'idodin da ake bi kaya a shi fassarar mafarkin. Ba kowanne ne mutum zai buga ya ba ya zai bugo kawai ya faɗi kai zai amsa mishi ba. Muna kuma da tambayoyi da yawa nan na fassarar mafarki din da ba amma daga aka amsa ba. To tsokacin kawai muke so mu ji akan shirin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kana tare da mu? Na'am.
Muhammad, Muhammad.
Muhammad, har yanzu baka san ƙa'ida a rage akwatin rediyo an ka bugo ba? Na fata ka samu nan gaba. Ga alamu layin yan uwa mata yana da tangarɗa, to kuma kuna iya shigowa ta ɓangaren maza. Idan kuka samu sa'a za mu ba ku dama su yi ku yi magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai. Na'am.
Yana magana da Muhammad daga nan Laluma.
To menene tsokacin ka akan wannan shiri na fassarar mafarki?
To ni da yake dai Na so dai a fassara min mafarki ne, amma to kuma na ji ka'idar ku.
Gaskiya akwai wannan ƙa'idar, kana iya dai turuwa cikin sako in Allah ya sa kila da rabon a ci gaba da gabatar da shirin. Amma dai yanzu menene tsokacinka akan shirin?
Eh to, tsokaci na shine ne gaskiya wannan shirin muna jin daɗin shi sosai.
Haka.
Saboda akwai mafalkaiya da aka sha fassarawa wanda suka yi kama da wanda nake yi. To ban sani ba, shin idan mutum ya ci an fassara kuma sai ya yi daidai da nashi, to abin zai kasance haka nan kenan ko dai akwai bambanci?
To madalla, wannan ana ya amsa maka ita insha Allah, ko baka rediyon kawai ka saurari malam akan wannan insha Allah. Madalla. Malam, kaji idan mutum ya ji an fassara ma wani mafarki ya ji ya daidai da irin nashi, to duka guda ne ko kuma dai?
Ba guda ba ne. Saboda kowane mutum shi mafalki bai intikali da kanshi, sai dai ɗabi'a ta cira ta sheshi daga wani zuwa wani.
Na'am.
Yanzu munan za ka iya mafalki, in yi mafalkin, amma guda muka yi, amma fasarar mu za ta bambanta.
Na'am.
Saboda himma da kuma abin da muka samu gaba.
Na'am.
Yanzu misali mu ɗauki dabino gashi. Shi dabino in mutum mafalkin yana cin dabino, sai an san wane ne ka cin dabino.
Ƙwarai.
In ɗalibi ne, yana nuna ilimi ne zai samu.
Na'am.
Idan mara lahiya ne, yana nuna zai ji dama rashin lahiyar da yake da ita.
Na'am. Haka.
Idan kuma ɗan kasuwa ne, yana nuna riba ce. Don haka kaga mafalki guda ne, amma kuma fassara daban-daban.
Ta yi daban-daban.
Don haka shi wanda ya mafalkin, wace irin himma ce take gaban shi, ita aka fara aunawa a gani.
Ba ka za ta gace sai a ce kada ka yi la'akari da
Kai ya dogara ga wannan. Shi tambaye nashi matsayi ne, don yana yiwa a tambaye shi wani abu ko kuma ya saba ma wancan wanda shi ya yi.
To madalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Ga alamun wannan ma bai san ka'idar a riƙa rage akwatin rediyo idan an bugo ba. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da dawa muke tare?
Eh, kuna tare da Umar dan Babarun Kwari local.
Menene tsokacinka a gurguje?
A gaskiya wannan sai dai mu ce mala Allah saka da alheri.
Haka.
Wala a gaskiya ban taɓa sauraren, ni ba na sauraren shirye-shirye, amma wannan ina sauraren shi sosai.
Haka.
Gaskiya Allah da ya saka da alheri, Allah ya sa mu samu mai dokan mana wannan shiri.
To amin amin, mun gode ƙwarai. To baka yi addu'a ga wanda ya ɗauki nauyin wanga da aka magana karewa ba?
To Allah ya saka mai da alheri, Allah ya saka mai da alheri, alharma annabi Muhammadu Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya ƙwaran gaske.
Muna gaida malam.
Malam yana amsawa sosan gaske. To haka ya hakan bisa ga ana addu'a wanda zai samu shi wanda ya riga yin ba a sa cikin addu'a ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ba ku bari mata su biyo ta layin kuma ya Allah. Aini lahiya.
Ya alhamdulillah.
A gurguje menene tsokacinka kuma da wa muke tare?
Yau kana magana da Bala Musi da garin gida.
Menene tsokacinka Malam Bala?
Yau alhamdulillah Malam Nasiru, malam ya karatuttukan da malam ya yi, alhamdulillah mun samu gudunmawa, mun samu karuwa ta bayan da zai zuri malam Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Domin tun a lokutan baya can shekarar da ta gabata irin daidai lokaci wani haka ya an yi dokoki suna fatawa kuma na samu nan ba da ina tura mai fatawa, alhamdulillah.
Na'am.
Ina amsa mini gaskiya.
To madalla.
Yawa.
Mun gode ƙwarai.
Allah ga malam.
To amin amin. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai da wannan lokacin naka. To madalla, 08133447744, maza da mata duka ku shigo ta wannan layin insha Allah za mu karɓa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai sarkin hurumi.
Malam Nasiru, barka da dare.
Barka dai, bismillah.
To alhamdulillah.
Na'am.
To lalle wannan shirin lokacin da na ji an ce za a dakatar da shi sai da na je ban ji daɗi ba sosai.
Masha sarkin hurumi.
Gaskiya na cikin shiruran da muke biye da shi sosai kuma muna amfana ba mu ɗaya ba, al'umma da yawa da za a samu waɗanda za su bugo za su tabbatar da haka.
Haka.
Don haka za mu yi amfani da wannan dama mai kira musamman ga 'yan kasuwanmu da kuma masu hali. Da matar kayan za su iya haɗawa. Sai za a bincika a jiya idan za a iya ɗaukar nauyi ne sai a yi haɗa-haɗa domin a wannan shiri don yana da muhimmanci sosai da gaske. Da yake kai kaji mamalla yana haɗa muhalki don fassara ma wanda to ba shi a fassarar naka ba.
Na'am.
Kaga kowa yana da buƙatar kenan ya ba da nashi muhalki daga a fassara ma.
Gaskiya.
Kaga wannan abu na wanda yake da faɗaɗa sosai. Don haka muna son mu yi amfani da wannan dama mu ce lalle 'yan kasuwanmu da kuma kamfuna da ma waɗanda Allah hore ba.
Da su ma talaka in za su yi haɗa da wato sai a gani a ci gaba da ɗaukar wannan shi domin muhimmanci ne. Da fatan dai wanda ya wannan nauyin Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Wannan Allah ya saka mai da alheri. Wannan gidan rediyo da ya hito da wannan shirin kuma na fasar muhalki, da Allah shi ƙara ɗaukaka shi.
Amin.